Jama'a, a kwanakin nan idan kuka lura za ku ga Amerika ta ci gaba da kai munanan hare-hare, wanda kuma hakan yake nuna da cewa akwai wani abu. Shin menene sanadiyan da yasa Amerika ta ci gaba da kai hare-haren nan? Akwai abubuwa guda biyu. Na farko shine Amerika ta tabbatar da cewa idan dai sasantawa za a yi da Iran, ba za ta taɓa samun abin da take so ba. Na biyu kuma shine Amerika idan dai aka sasanta ba ta samu abin da take so ba, son da ake wa Donald Trump a Amerika zai ƙara raguwa, saboda za a yi tunanin cewa ya je ya yi asarar dukiyoyin Amerika a Gabas ta Tsakiya, sannan kuma ya yi asarar rayukan sojojinta na Gabas ta Tsakiya. Amma ga cikakken bayanin abin da ya sa yake kai hari a wannan satin, sannan kuma yake kai hari kan gadoji. Ku saurara.
Wato a 'yan hararen da Amurka take kaiwa Iran a kwanaki 6 bayan wannan dawowan sabon yakin, akwai wani abu da masana siyasan duniya suka yi la'akari da shi, wanda daga cikin abin da suka yi la'akari da shi abu biyu ne zuwa uku. Na farko, hararen da Amurka ta zo da shi yana nuna abu shine, wato Donald Trump ba shi da wani mafita. Ya fahimci cewa idan har tattaunawar sulhu zai yi da Iran, to abubuwan da yake so Iran ta cimma ta amince, ba za ta taɓa amincewa ba. Saboda haka menene mafitansa? Shi a ganinsa yanzu kuma, yayin da shi Netanyahu ya daɗa bashi bayanan sirri akan cewa ai yanzu ne daidai lokacin da ya kamata yi matsin lamba ya buɗe wuta ma Iran sosai, saboda buɗe wutan zai wahal da Iran, zai saka duk lokacin da za a koma teburin sulhu bayan wannan hararen an koma teburin sulhu, dole Iran za ta compromise wasu abubuwan da bata yarda da su ba, saboda at least ya hitting ɗinsu da ƙarfi a tunaninsa kenan. Wanda aka sake kuma in ko manta ba, gabanin wannan yaƙin same thing aka gaya masa cewa yanzu ne lokacin da ya kamata a dake Iran. Wata 4 Iran tana nan har yanzu Strait of Hormuz a rufe, abubuwa da yawa wanda Donald Trump bai samu ba. Kuma gashi yanzu bayan an ce maka yanzu Iran still ta daɗa rauni ka dawo din, still kuma kaji Iran tana ƙoƙarin rufe Bab al-Mandeb. Daga Strait of Hormuz za a sake rufe Bab al-Mandeb. So Donald Trump na mafitan da shi yake da shi kenan kaɗai a ganin sa, wanda kuma wannan mafitan wahala za ta ci gaba da basa. Na biyu, akwai wani abu da aka lura da sabbin hararen Amurka shine suna ƙoƙarin yanke southern Iran da kuma sauran yankin ƙasan gaba ɗaya. Wato in ka duba bridges ɗin da suke ta faffasa ta a cikin 'yan kwanaki, especially kwana 2 da ya gabata, sun faffasa bridges da dama, ana ta wargaza duk wani abu da ya haɗa southern Iran da sauran Iran, so suke su yanke ta. Me haka yake nufi? Haka yana nufi a wurin masana yaƙi na duniya cewa akwai yiwuwar Iran, Amurka ta yi ground invasion, kuma ground invasion maybe ya faru a southern Iran, saboda tana ƙoƙarin ta yanke wani channel na communication ko kuma channel na tafiya na mota ko kuma kayayyakin yaƙi tsakanin southern Iran da wannan. So ana tunanin su fara ground invasion din a southern Iran kenan. Sannan kuma abu da dai da tabbatar maka cewa Iran ita ma ta hangi haka shine ta je ta deploying tankokin yaƙi a bodan Iran da kuma Iraki. Saboda a 'yan kwanakin na akwai wani abu da ya faru wanda mutane ba su paying attention ba. A Iraki an samu har akwai lokaci da ake cewa ana yunƙurin yin juyin mulki a Iraki. So akwai mutane da suke cikin gwamnatin Iraki wanda suke da mubaya'a ma Iran, wanda ba za su bari a yi abubuwan da zai illata da Iran da wasu abubuwa ba. So aka amfani da wannan daman da cewa akwai corruption, an kakkama waɗanda suke da cin hanci da rashawa a gwamnatin. So an je an kakkame duk waɗanda suke ba ma Iran goyon baya ne a cikin gwamnati, aka kama su aka rufe su da wasu abubuwa makamanta haka. So hakan shi yake daɗa ba da clear indication cewa akwai yiwuwar ground invasion ɗin. Maybe duk wayannan hare-haren kamar ana neman ya za a yi ne su yi sharan fage before ground invasion. Mutane da yawa suna da wannan belief ɗin, of which na lura waɗanda kuma suke da shi mutane wanda suka kware a ilimin yaƙi da wasu abubuwa makamanta haka. So kuma daga ciki akwai wani parliament member na Iran da ya fito yake cewa idan har Amurka ta yi yunkurin yin ground invasion a Iran, to tabbas hakan yana nufin cewa bayan kare kanta Iran da za ta yi a wannan ground invasion din, sannan Kuwait da Bahrain ba su tsira daga wurin Iran ba, haka yana nufin Iraniyawa za su iya zuba sojojinsu a cikin Bahrain da Kuwait su ma. Maybe su ƙwace ƙasar, maybe su yi mamaya kamar yadda China take, Rasha take a Ukraine. Mamayan yana nufin cewa ran da aka yi ground invasion, aka yi yaƙi, aka fafata, to ran da aka koma teburin sulhu cewa a daina a janye yaƙi, maybe Iran ta yi mamaye, ta ƙwace wasu fila, ta ƙwace wasu yankuna daga cikin Bahrain da Kuwait, ya dawo ƙarƙashin ta kenan. Saboda shi ground invasion duk lokacin da aka ce za a yi, za a yi asarar dukiyoyi, da a yi asarar rayuka. To bayan yaƙi ya ƙare kuma menene kai ka amfana da shi? Wani objective ka amfana da shi? So a yanda militarily shine yanda ya kamata ka amfana shine duk inda suka ba da goyon baya aka maka wannan ground invasion da kuma suka ba da mubaya'an su ma wannan kasan da ta maka ground invasion din, to ka mamaye su yanda duk ran da yaƙi ya ƙare suna da wani illa da kai ma ka musu. Kuma tarihi dole wannan yankin da ka mamaye ya zama dole daga cikin yankin ka, kamar abin da Rasha kenan take yi ma Ukraine. So a 'yan kwanakin nan za mu tsaya mu gani menene yunkurin Donald Trump. Shin da gaske Donald Trump wannan hararen da ya intensifying a Iran yana yin sa ne domin shimfiɗi ma ground invasion, ko kuma a'a?
Yana yin wannan ne domin tilasta Iran in an dawo teburin sulhu a yi abin da ya kamata, wanda da ni da kai mun san duk wannan daɗa ɓata wannan shimfiɗin sulhu ne mai Iran, saboda yanzu Iran ba za ka taɓa zuwa hankalin da ta baka a kwanaki kai sulhu, aka tattauna, aka cimma MOU, ba zai samu ba, ba zai taɓa samu ba. Mun sani the more yake tunanin cewa ƙarfin soji dai kwatar masa yanci a hannun Iran, the more yake da jefa kansa a rijiya. Kamar yadda ya shigo yaƙi nan da niyyar regime change, ta canja ta kawo an ƙwace Strait of Hormuz. Yanzu tana ƙoƙarin ta juya ta zama kuma ana ƙoƙarin a rufe Bab al-Mandeb. Idan kuma ya sake zuba sojoji a ƙasa, a sake mamaya masu Bahrain da Kuwait. So the more kake tafiya, the more kake da sa kanka a cikin problems, the more yake daɗa zama committed ma yaƙin bayan da ya tafi, wanda kuma Isra'ila haka take so, wanda Iran ita ma tana so, amma akwai matakin da Iran za ta so ta wargaza shi yanda in ya fita bare sake dawowa ba. Dalilin Iran kenan. Ita kuma Isra'ila tana son a jima yaƙin domin tana ganin hakan zai weakening Iran, zai sa ƙarfin Iran ya ragu a lissafin su kenan. Amma duk sun yi kuskure, magana gaskiya. Allah ya taimake mu kuma Allah ya samu dace.